Mukan ji a wa'azinka kakan ce ainihin Izziya da Ashmawi littattafai ne wanda babu ruwansu da ɗariƙa. To sannan kuma mun duba a farkon Ashmawi mun ga an rubuta al-Ashmawi ar-Rufa'i. To shi Rufa'i ɗin nan mene bayani shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Wato addinin musulunci ko da yaushe yana bukatan bincike. Don haka ne addinin musulunci ba addini ne na jahilci ko addini ne na tashin hankali, a addini ne wanda yake da ilmi, yana da littafinsa, yana da manzon da an ka aiko domin sa. Don haka ne a ce wato abinda duk ake so a warware shi sai a koma ga Alkur'ani, a koma ga hadisi. Wannan tambaya da ya yi, kamin in ba da amsa a kayi, ya karanta Ayatul Kursi a farko, wanda ba haka take a tsarin Alkur'ani ba. Don haka ne wannan gaba ɗaya addinin musulunci ba zai yarda da wannan Ayatul Kursi ba. Don Ayatul Kursi yadda yake a Alkur'ani babu wani tsarkafe tsarkafe a ciki. Kuma in Allah ne an kafi shi gwaninta a nan, shi yasa aka yi haka, to mu mun barra daga wannan addu'a. Dalila kuwa duk ko menene mu bi shi yadda Allah ya ba mu shi, kada mu nuna iyawa. Addinin musulunci ba ra'ayi, ba dibara, ba hikma, sai yadda Allah ya zo da shi. Akwai wasu mutane kakan iske suna karanta ayoyi su sarkafa wani abu da shi. Waɗannan sarkafe-sarkafen nan wanda ya sa su kowaye shi ya fita tsarin addinin musulunci. To don haka ne ina faɗakar da malamin akan wannan bai fito ta hanya mai kyau ba, hanya ne na tadlis yadda za a ɓadda mutane a nuna Allah bayi da hikma sai an sarkafa wani abu. To wannan kenan. Kuma har yanzu ina kiran ku da cewa kamin in amsa tambayansa, ina kiran ku da cewa ko da yaushe addinin musulunci yana kiran mu zuwa zama lafiya, yana kiran mu zuwa nitsuwa don a fahimci gaskiya. Yaya Allah ya ce mutanen kirki? Ya ce waɗanda suke musulmai, waɗanda suke muminai, su ne idza khatabahumul jahilun qalu salama. Lokacin da duk jahilai marasa hankali waɗanda suke son su tada hankalin mutane, su rikitar da fahimtar mutane, sun kama su magana sai su ce salama. Don haka ne mu zamo kamansu, kuma mu haɗa kai, babu girman kai, babu raina wani, babu shawa ne bai da ilimi, babu shawa ne yaro ne, babu kuma cewa ni sama da kai nake, babu cewa ni mai arziki ne, babu cewa kai matsiyaci ne. Wannan ƙungiyar musulmai ƙungiya ce wanda bata san wannan ba. Mu zamo kamar musulmai na farko. Abinda ya gyara musulmai na farko shine zai gyara mu, abinda bai gyara su ba a yau ba shi gyara mu. Don haka ne su sahabbai man talka minhum takulla kaitu sayyidahum mislun nujumi yahdi biha sari. Kowane guda ka sadu da shi sai ka ce wannan shi a shugabansu. Don haka ne mu fahimta mu zam irin waɗannan musulman. Amma tambayan da yayi batu cewa al-Ashamawiyo ɗaya kenan, ar-Rufa'iyyo a farko dai tukum a cikin Izziya dai mai Izziya yace ashazaliyu, Ashamawi yana ce ar-Rufa'iyyu. Waɗannan ɗarikoki ne waɗanda suke shi wanda ya littafin yana nuna kansa cewa shi barufa'iyye ne, ko kuma yana nuna shi bashazaliye ne. Kamar yanzu in ɗaya daga cikin mutanen Tijjaniya sun ka wallafa wani littafi sai ya ce a Tijjaniyu. To ina zuwa, in ka samu wani mutum ya wallafa littafi ya nuna ɗarikansa, nuna ɗarikansa nan sai ya zamo hujja shine ɗarika addini ne?
Wato addini shine abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya aikata shi, ya yi umarni da shi, ya zo da shi, an ka aikata shi a idonsa ko kuma bai yi magana ba. Wannan shine ake kira addini. Amma in wani daban ya ce ni ɗan ɗarika ne na Tijjaniya, ko ni bakadire ne, ba zai sa Kadiriya ta zamo addini ba, ba zai sa Tijjaniya ta zamo addini ba, ba zai sa mu ɗauka wanda ya abin nan ya yi, ya wallafa Izziya, ya ce shi dai bashazale ne. To, tun da yake shi bashazale ne, sai ɗarikan Shazaliya ta zan addini? In kuma ɗarikan Shazaliya ta zamo addini, sabila da wanda ya wallafa Ashamawi ko wanda ya wallafa Izziya ya yi ɗarika, don haka wato ya zamo shi ma abin kwaikwayo kenan. To in haka ne, wa ya ce a kwaikwaye shi? Babu wanda ya ce a kwaikwaye shi. Wanda duk ya kwaikwaye shi ya bi ɓata, shi kuma ya kuma ɓata. Abinda Allah yake cewa, "Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana." Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana sahabbansa, al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin. Da mun samu Abubakar ya ce shi bashazale ne, ko kuma ya ce shi batijjane ne, ko kuma ya ce shi barufa'iyye ne, to sai mu ce eh, addini ne, Annabi ya mana wasiya mu bi su. To amma waɗannan wa ya ce a bi su? Babu wanda ya ce a bi su. Don haka in sun ce su ‘yan ɗariku ne, ba ruwanmu. Kuma ina so in bayyana ma malamin abu guda. Ɗarika tana ɓata akida ne, ba tana ɓata aiki ba. Ɗarika ba ta ɓata azumi. Misali, in ni ɗan ɗarika ne, na zo ina bayanin azumi, sai in ba da bayanin azumi yadda fukaha'u ke faɗi, ba zan saba ba. In ni ɗan ɗarika ne, na zo ina bayanin sallah, sai in bayyana sallah yadda fukaha'u ke bayyana ta. In ni ɗan ɗarika ne, zan bayyana haji yadda fukaha'u ke bayyana haji. Haka kuma zakka. Amma in ni ɗan ɗarika ne, a wajen akida sai ka samu na saba da mutane. Dangane na da Allah ɓatacce ne, dangane na da Annabi ɓatacce ne. Dama shine asas na addinin Musulunci, shine akida. Ɗarika akida take ɓatawa, ba tana batun akan fiku ba. Ko me ɗarikanka, in kai littafin fiku, in ka sa son zuciyanka kaɗan, ka saba ma fukaha'u, ba yadda da littafinka.
Allahu akbar.
Don haka ne, a taƙaice dai abin da zan faɗi, ɗarika tana ɓata akida gaba ɗaya, asalin Islam gaba ɗaya.
Alhamdulillah, na gamsu da wannan amsa, na kuma gode. To, sai tambaya na na biyu ga malamin akan maganan cewa wanda ya bar ɗariƙa.